Littafi Mijin Buzuwa kashi na 82. Alhamdulillah. Ya take haura sama inda ya tarar da Nafisa da ‘yan uwanta suna gida suna zaune abinsu, sai shan bakin ti ɗinsu suke yi saboda sanyin da ake a garin Kaduna. Ihsan, ya baki je gurin kamun gogonki ba kike gida? Ta ce ammin mu sai ta ce kada in kuskura in bi momina. Ya ɗago kai yana kallonta daga inda take kwance, bai yi magana ba ya wuce ɗakin shi. Ya jima inda ya fito daga bakin ƙofa kwala wa yarinyar kira ta fito, ya riƙe hannunta suka fice zuwa cikin gida. Duk da 'yan mata da matan da suke gidan haka ya kutsa kai cikin gidan yana riƙe da hannun Ihsan zuwa ɗakin mahaifiyar tashi. A zaune ya same ta da wasu dattijan mata suna nan suna hira, sun gaisa ne da Hajiya ta ce ashe su ma sun zo? Aka ce ya ce eh, ba su shigo sun gaishe ku ba ne tunda suka zo? A'a, mun dai ga Khadija da yaranta kan, domin su koyaushe ma a nan muke tare da su, ko da uwar ba ta gidan ma suna nan domin har sun saba da mutane. Hajiya, ina Didan take? Ya tambaya. Yanzu dai kam tana can cikin taron da ake yi domin su ne suke da bikin. Wannan yarinyan ai sai dai kawai mu ce Allah ya mata albarka. Hannu Hajiya ta miƙa wa yarinyar, duk da tana da wayo ta ƙi zuwa, tana shigewa jikin ubanta. Ina za ta zo tun da bata san mu ba? Tsawon da ya daka mata ne cikin harshen Turanci ya yi mata magana, ki je wurin grandma, saboda tsoron shi da take ta taka a sanye ta je wurinta. Da ka bar ta ai ba sani na ta yi ba, ba sai ka mata haka ba. Cikin matan da suke ɗakin ke faɗin akan me zai barta, gara a nuna musu kuɗin ai su san da ku. Wani irin babu daɗi ya ji a ran shi, sai a yanzu yake da na sanin auren bare wadda babu wani alfanu a cikinsa na jin daɗin rayuwa kwata-kwata. Ƙarshe abin ma ba kyau yake yi ba ga mutum. Wai a ce yau ‘ya'yan shi ba su san mahaifiyar shi ba, suna gudun mahaifiyar shi da ta haife shi. Kamar an jefo momi ɗakin tare da su ‘yan biyu da suke gurinta tun domin da za a fita wurinta yaran suka zauna. Suna ganin uban kuwa suka zube ƙasan kafet ɗakin mahaifiyar nashi, suka yo kanshi da murnan ganin shi suna dariya a ɗakin. Ihsan ta zo wurin Hajiya, ta bar wurin Hajiya ta dawo wurin suna wurin yaran tana kiran sunansu tare da dariya. Su ma da yake sun saba da juna sai gashi suna wasa jikin uban. Yanzu kan dai kin san yan uwanki, gashi kin je gurin su ko? Ai nan ya bar su ya fita ya bar su daga gidan din. Ran shi bai masa daɗi ba. Ya rasa dalilin da ya sa matan nan nashi suke kin shiga wurin iyayen shi, bare sha'anin bikin kanwar shi da suke uwa ɗaya. Da zai fita ne ya ga shigowar Fati gidan ɗin da ita da wasu ƴan uwanta, ya ɗauke kai kamar bai gansu ba. Mota ya shiga ya nufi inda Yusuf yake jiran shi. Kan ya zai ta tunani kala-kala tare da hango abin da bai taɓa yin tunani a kansu ba sai yanzu. Ya rasa mai nafi gane mai Nafisa take nufi, me yasa ba ta son zancen ƴan uwan shi, me yasa ba ta son mu'amala da danginsa, me yasa har uwar shi ba ta buƙatar ta. Yana ganin ƙoƙarin ya kawar da hakan ɗin, amma hakan ya gagara. Yana iya ƙoƙari ganin ya kyautata ma uwarta da ƴan uwanta, amma hakan bai sa ta ɗauki nashi iyayen da mutunci ba. Ƙoƙari take koyaushe ta raba shi da ƴan uwan shi da iyayen shi tun abubuwan da suka faru a baya. Ya girgiza kai bayan ya gama tunani tun daga farko ya furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ci gaba da nanatawa. Yusuf ya samu yana shirin zuwa wurin kamu, babu yadda zai yi, duk da dai Zainab ɗin kanwarsa ce ya sani, amma ai Yusuf babban amininsa ne. To ya za a yi? Amininsa ne, kanwarsa ce. Wuri ya ɗauki jama'a, ango sun iso. Ban san da zuwan shi ba, sai dai kawai na dai bari sai washe gari Juma'a zai zo, sai na hango shi yana yi wa Yusuf da Zainab liƙi a tsakiyar fili. Daga inda nake tsaye riƙe da mami da Al'amin da ke hannun Laraba, Ihsan tana tsaye riƙe da hannuna ɗaya. Muka shigo, na ƙare masa kallo, na shagala da kallon shi, ban san ya ƙariso inda nake tsaye ba ma, sai kawai na ga yana mini liƙi. Hankali ya dawo gare mu, nan ma fa ƴan uwan shi baki ɗaya suka buɗe bakin jaka, ƴan dubu dubu suka fara mana liƙi. Yayin da Yusuf ma ya zaro nashi kuɗin bandir guda suka saka mu a tsakiya. Nan suka dawo kanmu baki ɗaya, yaran ma an ba su kuɗi sai liƙi suke mana. Ni dai kare kaina nake saboda kunya, ban ankara ba kawai sai na ji ya jawo ni ya rungume jikin shi. Ruɗewa na yi ba kaɗan kaɗan ba. Nan fa aka ɗauki ihu da dariya da sowa aka ci gaba da mana liƙi. Ya gama bani kunya a bainar jama'a, yana rungume da ni yana min magana. Can ya wuce wurin.
Ai kuwa ƙannensa da saura suka fara magana, suka fara yi mini sharri. Bayan magariba muka dawo gida, ina ɗaki ina cire kaya, Al'amin na kuka, ban san me ke damun shi ba, don haka yake kwana biyun nan. Macen ɗin ta fi shi. Inda ya shigo ɗakin ina ganin shi a gajiye yake. Yaron ya ɗauka ya kama, inda Laraba ta shigo da madara ta haɗo ta bashi. Yana tambayan me ke damun shi ne, nace mai yiwuwa sanyin garin nan ne ya kama shi, domin kuwa tunda muka zo yake hakan ɗin. To ki bashi nono mana. Ba haka ba ne yaya. To ai yana da kyau a san halin da yake ciki ko? Na haka ban ki ta tashi ba, na ɗauki yaron ina ƙoƙarin zama, daga ni sai zanin da na ɗaura. Yana tsaye yana kallon yadda yaron ya kama nono yana sauke ajiyar zuciya ya fice daga ɗakin. Bai kai ɗakin shi ba Nafisa da take shigowa ta tsare shi a hanya tare da cewar kai nake jira ka shigo na ji, idan kai kace kada a fitar da komai a bawa kowa nashi. Ban san dalilin da matarka za ta tattara kaya duka ta kulle a ɗaki ba wanda aka zo da shi tana amfani da shi ita kaɗai. Saboda samun wuri ne ko kuma matsayi? Wani irin kaya kike magana a kai ne? Ya tambaye ta da mamaki a fuskan shi. Kayan da aka saya wadda za a zo da shi nan na biki mana. Wannan wani irin salon wulaƙanci ne za ta rufe ta hana kowa? Ba na son zancen banza kuma ban san zancen kayan da kike yi ba. Don haka ba na son wannan haukan naki. Idan cin mutuncin ki ya taso sai kin yi shi. Idan ma an sayo kaya ta yi amfani da shi, ke na ga ba biki ne ya kawo ki ba. Idan biki ne ya kawo ki, me yasa baki je gurin bikin ba? Yana faɗan haka ya wuce ya barta. Tana ɗaga murya tare da cewar me zan je na yi a wurin mutanen da ba su so na, sai dai kawai burinsu da fatansu su ga bayana. A cikin daren nan ta je wurin abban su AA ta kai masa ƙorafi wai ya hana su komai sai ni kaɗai ni nake gudanar da komai akan bikin ɗin. Abba ya ce to shikenan, zai nemi AA ɗin ya ji kan magana. Idan haka ne bai kyauta ba, zai kuma san yadda zai ya bata haƙuri ta dawo gida. Washe gari da safe abban su AA da kanshi ya tako zuwa gidanmu. Laraba ya samu ya ce a masa sallama da mai gidan. AA ya yi mamaki matuƙa jin wai mahaifin shi ne yau ya zo gidansa da kanshi. Yana mamaki domin a lokacin ne ya duba ya ga ashe wayan shi na kashe. Inda ya sauko da sauri ƙasa ya samu mahaifin nasa ya zauna har a ƙasa ya gaida shi don girmamawa, ya tashi ya zauna magana za su yi. Bayan sun zauna ne mahaifin nasa ya fara masa nasiha mai kama da wa'azi akan zama da mace fiye da ɗaya, inda a ƙarshe yake cewa ga abin da matarka ta zo min da ƙorafi, kana tauye musu haƙƙinsu. Ya ɗago da mamaki yake kallon mahaifin nasa ya ce kamar yaya Abba? Ka san maza wasu wani lokacin haka muke dukanmu. Hankalinmu ya fi karkata a wurin mace wadda ta fi kyautata mana da kuma sauran matsalolinmu take kula da shi. Tabbas maza muna da wannan hali, don haka bai kamata ka yi haka ba. A halin yanzu kana da iyalai da yawa, kar ka yi hakan ɗin saboda bai kamata ba, ta zo min da ƙorafi. Nan ya masa bayanin abin da ta zo da shi. A ƙarshe ya rantse wa uban shi bai san da zancen komai ba akan hakan ɗin. Nan ya sa Laraba aka kira mu dukanmu. Ni ce ƙarshen fitowa, na ƙariso suna jira na da sallama a bakina. Na samu guri kusa da Anti Fati inda take zaune, na gaida Abba da kwana da kuma jama'a gajiyan jama'a. Abba ya kaɗa kai ya amsa min, ya ɗan yi gyaran murya tare da kallon inda Nafisa take zaune ya ce jiya kin same ni da ƙorafi akan mijinku. Ta ce haka ne Abba. Ya ɗago ga baki ɗaya kayan da aka zo da shi na kulle, kowa na hana amfani da shi duk abin da aka zo. Ɗago kai ne ina kallonta da mamaki, na dukar da kaina tunda take magana. Abba shi yake magana bai ba da daman magana ba. Ya juya wurin ɗan nasa ya ce ka ji maganganun da take ƙaranka a kai? Ya halarta a yi wa mutum ɗaya hakan ɗin? Abba ban san da wannan magana ba kwata-kwata. Ya juyo gare ni ya ce goggona ya aka yi haka? Ki mini ƙarin bayani. Da ƙyar na haɗe wani irin yawun baƙin ciki da takaici hakan in na ji wani irin yanayi, na ce Abba ba shi ya saya min duk kayan da na zo da shi ba. Kuɗi ya ba mu dukanmu mu yi amfani da shi na biki. Saboda yawan jama'a a wurin ɗin ne da za mu zo shi yasa na yi wannan dabara na saya kayayyakin da na san zan amfani da su. Ya ɗago kai ya ce kin ji abin da suka faɗa? Ya ba ku kuɗi ko bai ba ku ba? Eh, ya ba mu kuɗi da za mu zo. To shi kenan, abin da nake son ji a gare ki kenan dama, tunda ya ba ku shi kenan. Ita kuma Fatifa ga ta, ka bata nata ne? Na bata nata shekaran zai, ita ma na turo mata. Ke Fati ya abin yake? Eh, Abba ya bani.
Na zo gidan nan domin na samu abin da nake buƙata bayan na bata na biki har da na abincin da za ta yi mana kafin mu zo, amma shi ma babu. Kuma na zo na iso nan na tarar da babu wanda ya tafi wurin bikin nan, wurin kamun da aka yi na Zainab, dukkansu suna nan a gida, babu wanda ya tafi. Ita kuma wannan da ke son sarkin ƙorafi ne, hakan bai sa ba sai da ta yi ƙorafi, banda yawon banza da ƙorafi. Abba ya ce, a nan dai na fahimci wato goggona dai ta fi ku dabara da sanin ya kamata. Tunda an baku kuɗin nan, ya baku ne kuɗi masu yawa saboda ku fidda shi kunya na auren ƙanwarsa da ake yi. Amma dukan ku kun zo kun kasa. Kowa ya shiru a falon sai da ya zo har ya gama komai. To tunda abin ya zo a haka, bai kamata ba. Na yi tunani mijinku ne ya hakan ɗin. To amma tunda ku ne kuka yi haka, me yasa ba zai ɗauki girma da nauyi ya ba wa ƙarama daga cikin ku ba? Ashe ita ta siya wa kanta mutuncin, ba shi ya bata ba. Ba wurin shi ba, har ama a wurin mu mu da muke iyayen shi da kuma matana da sauran ƴaƴana. Babu wanda bai ji daɗin abin da ta yi ba. Wannan magana da Abba ya yi ne ya sa Nafisa ta ji haushi sosai, wato abin duniya ya rufe musu ido kenan su. Ta ce, Abba, da na ɗauka don buƙatan kanmu ya ba mu wannan bikin, bikin shi ne shi ta shafa. Don me daga baya za a ce mu hidiman biki da kuɗin da ya ba mu? Ki rufe wa mutane baki a wurin nan, kar ki kuskura na ƙara jin muryar ki, tunda ke kin ce fitsararriya ce. Yana faɗan haka ta ce, Abba, na gode. Ta tashi ta bar gurin. Wannan ta ishe ni a gidan nan, Abba. Don haka maganan da kai ne ya sa na dawo da ita a lokacin kuwa. A yanzu ma ina dab da koranta. Ba zai yiwu ba ai, lokacin da ka ganta ka auro ta, akwai wani wanda ya kai shawari da shi ne? A yanzu ne ka gano illar aurenta? To a halin yanzu baka daga kwaran dalili ko hujjan da zaka ce zaka sake ta ka gaji da ita. Ba zai yiwu ba. Hakan da zaka yi babban kuskure ne. Sai dai a yi ƙoƙari a gyara abinka sannu a hankali ta koma kamar kowa. Ita dai wannan Khadijan ta nuna mana cewar ita ɗin ‘yar halak ce, ta fito daga gidan tarbiyya. Yanayi da kamala da nutsuwa da mu'amalanta da mutane, mutum zai fahimci hakan a gare ta. Nan Abba ya mana nasiha da mai kama da wa'azi, inda ya tafi tare da AA suka fice daga gidan. Zainab Idris Makawa, rubutawa wato Zainabu su anti da har suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Mijin Buzuwa 82. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin littafin. Wannan takaitacce kenan. A ranar da duk yadda na so na yi walwala, raina ya ɓaci, na kasa tsayuwa na yi komai. Ga Anti Fauziya sai kira na suke wai na fito mu tafi gidan Zainab. Kiran da Maryam ta yi min ne tana shaida min tasowarsu da wasu abokaina ya sa ni fara tunani. Don haka ne na je, gara na je na yi kawai. Don Anti Hauwa ne na kira muka yi hiran biki a gabanta, ta ce, to kin ga shawaran da zan baki, da yadda zaki ki yi ƙoƙari ki ga kin zake kin nuna kin ma fi shi damuwa da sha'anin bikin ɗin. Bikin blood system shi sai fa za a yi, ke kuma sai ki kasance hakimar bikin, zaki haska kanki ne ga kowa da zuciyar mijinki. Buɗe bakin aljihu zaki ki ba su mamaki. Shawarin da zan baki kenan, ki shammace su a wurin, ki ba da kyautan da zai ba da mamaki. Na ce na siya musu robobin da zan raba a wurin fa. Ta ja tsaki tare da faɗin, haba Khadija, me wani robobi? Mijinku na da kuɗi, kuɗin nan ba daga aljihunku zai fita ba, aljihunki me zaki tsaya wani robobi? Ki ba da kyautan da za su yi mamaki, ki nuna musu kin fi su son ƴan uwan nashi, ki nuna mishi kin fi su son shi, son su. Ki yi kyauta na bajinta. Idan kika kama zuciyar uwar mijinki da na ƴan uwanta ko, wallahi dole mijinki ya miki, ya sara miki. Ke ma kuma naki ƴan uwan sai ya kama su ba kaɗan ba. Wannan dama ne da mata suke sakaci da shi, ba su kula da shi. Ki kama ƴan uwan mijinki yadda yake son su, ki nuna mishi kin fi su, kin fi shi son su. Uwar miji ki tsaya, hakan na mugun ƙara miki tasiri ba kaɗan ba a zuciyar shi. Wannan wani abu ne na daban, ba sai da asiri ba. Ki yi hakan ki gani. Ki tambayi Maryam ki ji idan sha'ani ya taso a gidansu yadda yake zama nawa a gidansu mijina. Robobin banza, abu zaki yi wadda zai bambanta da na kowa ya ba wa mutane mamaki, shi kanshi mijin ɗin, har sai ki ga abin ya zama wani abu. Zaki ɗaga darajarki da kimanki ne ba kaɗan ba da na yan uwanki. Ita ce ta bani shawaran duk abin da zan yi. Gashi haushin da kishiyoyina suka ji akan hakan, sai kuma gulman da ake yi wai na maƙale ma miji, shi yasa ma Nake haka ba su san ba haka ba ne. Ina cikin wannan tunani ya shigo ɗakin nawa. Daga ni sai yara, sai Sadiya da ke gwalontauyinta a kwance. Haka ya ƙariso inda muke kwance, ya ɗan ja ƙafana tare da faɗin, "Babu biki ne na ganki a kwance, uwar biyu?" Ganin yana ƙoƙarin zama a kusa da ni ne yasa na matsa mishi domin ya zauna da kyau. Akwai maganan da nake so mu yi magana akan wannan mara hankalin ne yasa jikinki ya sanyi haka. Ƙoƙarin miƙewa ne na ce maganan ta bai sa ni in zo ne abu ba, sai ma daɗi da farin ciki da na ji. Hakan ɗin kuwa zai bata dama idan za ta gyara halinta ta gyara. Ya ce, "Idan suna da niyya kenan ko? Baki san waɗannan matan ba ne. Matan nan da kika gani, ni na zauna da su, na jima da su. Mata ne da ake kiransu da masu hana miji mu'amala da mutane da ƴan uwansa. Abin da baki fahimta ba ina ga abu ɗaya ne. Bari in fayyace miki abin dalla-dalla ki fahimta da su dukansu. A halin yanzu ina ga kaman baki gama fahimtan abin da na fahimta game da halin kowace daga cikinsu ba. Ita dai Fati da kike gani, matsalantar nan shashasha ce, wuce ko kanta ba za ta iya gyarawa ba, bare kuma wani nata ko kuma wani ya amfana. Ki duba ki gani da kyau duk abin da ake yi. Duba yadda ta zauna a gidan nan, tana nan gabaki ɗaya duk kuɗin da na bata ta kalmashe su, tana nan a wani wurin ko ta bi wani hanya da su na daban, wadda babu wadda ya san abin da take yi da kuɗin nan sai ita kaɗai, domin ni dai ban gani ba, kuma babu wadda yake gani a jikinta, kuma gashi babu a wurin wani nata bare a ce ‘yan uwanta take yi wa. Ita fa Fati da kika ganta nan, bayan wannan tana da wani mugun baƙin hali, ga shegen zurfin ciki, kowaye kai baka isa ka san cikinta ba, don ba ta yarda da kowa da kika ganta nan, ita ta ɗauki kowa macuci ne a gare ta. Wannan shine matsalar Fati. Yayin da ita kuma Nafisa ba a magananta, ke kanki na san kin fahimci halin Nafisa. A halin yanzu babban burinta shine kawai a ce ta mallake kowa, ya zamana ita take da fawa, kowa a ƙarƙashin ta yake. Idan nan sai kowa fa ina nufin har ni, sai yadda ta juya ne ta juya kowa yadda ranta yake so. Wannan shine burinta. Za ki iya karantar ta idan kika duba da kyau da yadda take. Yar talaka ce sai gadaran tsiya. Da farko ta samu yadda take so a kaina, amma shigowanki rayuwana ya mai da ita baya. Don hakan ne kawai ta kasa juya ki yadda take so kamar yadda take juya Fati. Ke ɗin baki ɗauki komai a gare ta ba. Da kin yadda ta juya ki, to da an zauna lafiya, ko kuma ki bar mata gidan. Wannan shine kawai lamarinta. Ba ta buƙata ta ga na yi mu'amala da kowa in dai mace ce. Na ce tun da ita kaɗai aka halicce ta don kai ba a rayuwan ba, sai dai kawai ta juya ni da duk wani wadda ke ƙarƙashi na, burinta kenan. Ban san lokacin da na yi murmushi na ce, "To ni kuma fa baka yi sharhi a kaina ba." Yana kuci hanci na tare da faɗin, "Ga kinan dai har yanzu ban kai ga ƙarshen tantance lamuranki ba tukunna, sai dai na san duk abin da kike yi da zuciya ɗaya kike yi tsakaninki da Allah, na yarda da wannan. Ai ko in dai haka ne na samu shaida mai kyau gun mijina. A ce mijina ya shaide ni da haka, lallai kam na ji daɗi. Cikin shekarun nan da na yi ko sai dai ina ƙara. To zan ci gaba da nazarin ki gaba in gani ko za ki iya sauyawa. Idan na yi miki kishiya a lokacin ne zan gama fahimtar halinki." Wasa kenan. Haba haba, ai wasa wuƙa a gaban doki baya ta da hankalin doki. Ya ce, "Ayya, ai haka ake bayani haka ko? Wannan zance ne. Waɗanda kike gani a gidan nan su ma ai haka abin yake. To shikenan, waɗanda muke tare da su ba kishiyoyi ba ne da wai zaka kawo wata har ya dame ni. To duk wanda za ta zo dai na san bayana za ta biyo. In ta tsiro da wani hali na daban ya rage nata. Ni ma kuma na tabbata ba zan tsiro da wani hali na daban ba, tunda dai ina zaune da kishiyoyi har biyu masu aƙida ta rashin gaskiya. Ko a yanzu kai niyya ka ƙaro, ba ni da matsala akan haka. Mai aiki ka ɗauko mini." To shi kenan. Hakan dai ya kasance. Don haka ko mata nawa za ka yi ba zai dame ni ba. Shi yasa na ce ban gama tantance halinki ba, sai dai na kusa kammalawa. Kar in zo kuma ki tsiro min da wani hali wadda ban san ki da shi ba. Yanzu dai na zo ne in ji nawa kika kashe a hidimar bikin nan kamar yadda kowa zai amfana, sai na mayar miki da kuɗinki. Ba dan kai na yi haka ba, saboda Allah na yi, da kuma Zainab da kuma mama. Ka san dai Zainab ƙawata ce, mama kuma mama ta na ɗauke ta. Yusuf kuma amini yake a gare ka. To shikenan, ni kuma yaya ne a gare ni. Tunda kin ce haka zan ƙara miki gudumawa, ni ma in ba da nawa gudumawar. Hakan da kika yi din yayi min daɗi. Haka ya miki?
To yanzu kai magana. Ya sa hannu a aljihun jallabiyar da ke jikinsa ya ciro rafan kuɗi 'yan dubu dubu. Rafa biyu ya ɗauko ya ɗora min a saman jikina. Na zaro ido zan yi magana, ya ɗora hannunsa kan bakinsa alamun na yi shiru na ƙyale shi. Duk da haka sai da na masa godiya, ko abin da na kashe ai bai kai nan ba. Rayuwa kenan, riba biyu kenan na yi na samu a gare shi a lokacin da na ayyana a raina. Sai da ya kai ƙofa ya ce, ke ce da girki yau, kin sani, kar kuma ki shagala a wurin biki ki manta da ni. Kafin na yi magana ya fice daga ɗakin ya bar ni da tunani, ko da fa zan yi girki a garin nan ai ba ni ya kamata na karɓi girki yau ba. Na gaji da tunani ne na miƙe na bar wurin na faɗa ban ɗaki na yi wanka. Bayan na fito na shirya, ban ɗauki lokaci ba na fito na samu Laraba sun shirya, sai Al'amin kawai da yake ta guduwa bai tsaya an shirya shi ba. Ɗakin Anti Fati na shiga na gaida ta, da nake faɗa mata zan shige gidan biki ta ce to yanzu da wuri? Na ce eh, sai ta shigo na fice. A korido muka haɗu da Nafisa, sai hararen da ta watso mini ban damu ba, kamar ban san da hakan ba. Na ce mata ina kwana, ciki ciki ta amsa mini na wuce. Altine kuwa tana gidansu, sai a yau ne ta samu shigowa tunda muka zo da ƴan uwanta muka gaisa suka yi min gajiyan ya biki. Tare da su muka bar gidan bayan na rufe ɗakunan da suke ƙarƙashi na wadda makullin su kenan a wurina. Na shige gida inda muka gaisa nake faɗa wa Momi zancen Al'amin da bai da lafiya. A nan wurin Momi na bar su, inda muka wuce zuwa gidan Zainab da aka kai ta don ƙarisawa na gyare-gyare. A lokacin ne mutane ke ganin wannan kayan da AA ya saya mata wadda ba kowa ne ya sani ba, domin kuwa ranar farko sun ƙi zuwa ɗakin ɗin. Yau kuwa har ma da anti amarya suka zo gidan ɗin da wasu ‘yan uwa da yawa. Kafin mu koma kuwa sai da muka kai ga komai, inda zance dai ya zo kunne na, inda Abba ma da ya ji zance da ya je kunnen Abba ya yi murmushi ya ce Allah sarki, shi ne samu ai ka samu ɗan uwanka ya san ka samu. Umma ta so jan zancen da tsawo sai Abba ya katse mata maganar tare da faɗin abin da za mu yi farin ciki ne, ta ya kuke ƙoƙarin mai da abin na tsegumi a rayuwa? Ina ku ne kuke ƙorafin yaron nan bai muku komai ba a da, yanzu kuma an samu hankalin shi ya dawo gida, kun zo kuna maganan da ba haka ba har kuna gulman bai kyauta ba. Umma ta ce Alhaji ni ina ganin kamar haka aka saba ba, ai ba a gidan nan. Hannu ya ɗaga mata tare da cewar ambatan sunanta. Ki fa nitsu ki fahimci abin da nake so ki gane. Mutum ba lokacin shi yake abin da ba haka ba, a lokacin shi kai zai abin da yake so. Sai lokaci ya wuce kenan ya zo ya ce wani waye. Ku gode wa Allah a yanzu da yake taimaka mini, yake taimaka muku. Alhaji ka san dai ai an munafurce mu a cikin zancen nan, waye munafurce ki? Rakiya? Shiru ta yi ba tare da ta yi wani magana ba, ce to kar ki kuskura ki ƙara min wani magana maganan nan munafurci, za ki gane manufata. Hakan yasa ta kulle Hajiya Mama a ranta, inda suka shiga ‘yar tsama da juna, inda aka zo aka kai gara aka kira ta, ta ce ai an tsame su a cikin lamarin domin yin abu ake babu shawara da su. A cikin wannan rikicin muka dawo gida muka same su a haka. Bayan mun gama saurare ne muka saurare ne na ja kafa na yi ɗakin Momi inda na samu ya Amina da su, na cire gilena na shiga na yi sallah. Bayan na fito ne na samu suna magana. A raina na ce manya kenan, su ma da tasu kalar kishin ko in dai abin haka yake to lallai babu dama ashe. Yanzu kuma menene a cikin wannan zancen? Ɗakin Hajiya Mama na nufa bayan na gama ba wa yara nono, na same ta da ‘yan uwanta na Zaria, inda na shigo muka gaisa. Hajiya Mama take tambaya na ci abinci ne? Na ce yanzu dai zan ci. Na shige ciki gurin da ‘ya'yanta suke nan a ɗakin ɗin banda Zainab da Binta, ta ce suna gidanmu tare da ƙawayensu. Ban daɗe da zama ba su ma ɗin suka zo inda zance ke gudana akan baƙin ciki da ikon Hajiya Mama da suke ta Nana ta maganar ɗin. Tambayan su na yanzu dan bata saka baki ba, ba za a kai kayan yau ba kenan? Fa'iza ta ce dan me ba za a kai kaya ba? Ga ƴan uwan Abba can da na hajiyanmu suna nan suna zancen fitar da kaya. A raina na ce Maryam tana da babban aiki a gabanta na surku wannan nata, domin wannan mata yanda kowa ke faɗan halinta za a sha ta. Hajiya Mama mace ce mai kawaici da girmamawa, ta san abin da Umma ke nufi, ta shanye magana a ranta, ta hana a yi magana, sai murmushi kawai da take sakewa a fuskanta. Duk yadda Hajiya Umma ta so ta ga auren Zainab kasawa ta yi, saboda hakan bai samu ba a gare ta. Don Allah ya yi Zainab za ta ci Daga arzikin ɗan uwanta ne. Ta so kawai ta ga abin da ba haka ba. Shi yasa da aka bata kuɗi ta je ta haɗo kaya, ta je ta haɗo kayan da ta san ba su yi ba kwata-kwata. Bai musu komai a baya ba. Gashi yanzu ya garje ya fitar da ƴar uwan shi da kuma uwar shi a kunya, domin kuwa har da motan shiga sai da ya saya ya damƙa wa Zainab. Ban samu damar dawowa gida ba sai ƙarfe 10 na dare na samu. Ya cika ya yi fam da ni akan rashin dawowa na karɓi girki, kuma ya hana Nafisa yin girki. Fati ce ta yi girki a wannan rana. Isowa baƙi ne ya ƙara sa ni zama busy a gidan. Tare da su muka dawo inda na sauke su a ɗakina. Su huɗu ne suka zo. Tun zuwan su na sa Laraba ta dawo gida domin shirya mana abincin da za mu ci da gun kwana. Ga Zainab a gidan tare da ƙawayenmu. Ban samu ganin shi ba sai a washe gari da safe. Ina kicin ina haɗawa baƙi abin karyawa ya shigo kicin ɗin. A tsaurace na juya domin jin mutum dab da ni. Ina juya na gan shi. Na yi masa ina kwana, ya basar da ni kamar bai ji ni ba, ya ce, "Kin kyauta mini kenan ko? Wato ban isa yanzu na ce miki ga abin da nake so ke mini ba ko Dida?" Kamar yaya? Ban gane me kake nufi ba. Baki gane me nake nufi ba kuma ya eh ban gane ba mana ya eh. O baki san abin da na faɗa miki ba kenan ko? Baki san ma abin da kika yi ba. Wallahi ban sani ba. Na bashi amsa. Jiya me na ce miki akan girki? Na ɗan sake murmushi na ce, ba haka ba ne wallahi yaya, gani ne ba ni ya dace na karɓi girki ba jiya, Nafisa ce za ta karɓa. Ko za ki gwada mini yadda zan yi da gidana kenan? Mata nawa na ajiye a cikin ku? Sau nawa ne nake faɗa miki maganar zancen Nafisa? So kike ki ɓata mini rai a kanta? Ka yi haƙuri don Allah, ban san haka zancen yake ba. Da yardan Allah ba zan yi hakan ba, zan maka girki. Idan kika ga dama karki, wannan ba matsala ba ce. Na gode da hakan. Murmushi ne mai kama da na takaici na sauke zuciyata ajiyar zuciya. Laraba ta shigo ɗauke da flas a hannunta, shi yasa ya bar kicin ɗin. Babu wanda ya magana daga cikinmu. Baƙi sun ci sun sha, yayin da 'yan matan Zainab ma da suka kwana a gida sun cika cikin su fam. Na yi ɗawainiya da su ba kaɗan ba, har 12 rana muka gama shiryawa muka yi cikin gida. Kallon da Hajiya Umma ta yi mana ne ya sa duk muka tsargu da ita, muka bar ɓangaren ta zuwa sauran ɓangarorin. A ɗakin Momi muka zauna, na ajiye baƙi na domin ɗakin Hajiya Mama cike yake da mutane. Ƙarfe 2 rana da rabi lokacin ɗaurin aure. Tun cikin dare ko na sa Zainab shan abubuwan da na haɗa mata, ina bata a fakaice tana sha. A ɗakin Momi baki ɗayan mu muke har lokacin da Fa'iza da tawaganta da su Anti Fati su ma suka shigo suka same mu. Gida dai ya cika. Nan suka fara ƙorafi a kanta. Buɗan bakinta ta ce, ai ga manyan manyan amaren ku nan tana nan, babban amarya tana yi muku yadda kuke so. To don haka ai ba sai mun shigo da wuri ba. Ina jin su, ban sa musu a baki baki a maganan ba saboda rashin mutuncin da ya shiga tsakaninmu ko kaɗan. Shiru na ina dariya. Ta ci gaba da faɗin, kin san ai dama kowace amarya tana zuwa da tata kalar rawan ɗin, da alama wannan ta shigo da ƙafar dama, domin ko tun da na ga yayanku ya tsaya yana abubuwa, ai ta kwashe ƙafanku. Fauziya ta ce, eh kam, gaskiya kan mu dai Khadija ta yi mana abin da ya kamata. Mun san Khadija matar ɗan uwa ne a gurinmu, domin kuwa tunda ta shigo komai da komai namu ya sauya, ba ta yadda mun yi baya, tana ƙoƙarin haɗa mu da ɗan uwanmu da sauransu. Fa'iza ta karɓe zancen da faɗin, Khadija ba ta son kanta ne, don haka shi yasa take ƙoƙarin abin da ku ɗin kuka kasa yi tun farko akan gidan ɗan uwanmu, don aljihunku kaɗai kuka sani da cikinku. Nan abin ya so ya zamo musu faɗa a tsakanin su, sai da Momi da ƴan uwanta suka shiga tsakani, inda ta fara faɗa musu baƙaƙen maganganu a fakaice da ni dai take zancen, suna mayar mata da amsa. Nafisa bata shigo ba sai ƙarfe 3, inda ta shigo da bata shigo da wani abu gidan ɗin ba, yayin da ƴan uwanta suke nan babu wanda ya kalle ta. Yadda ta shigo musu da izza a baya, sai gashi a wannan karo ta shigo gidan bata samu kulawan kowa ba a gidan, duk da adon da ta sha na fitan biki irin nasu na can. Bata daɗe da shigowa ba, domin ko haɗuwa ba mu yi ba muka koma gidan domin shiryawa. Na samu Laraba tana komai, ta gama aiki da komai, ta haɗa miya. Na ƙarisa kafin mu shirya, ina sa ran ya gama komai. Tun safiya kafin na fita na haɗa masa yadda yake so. Nake son yin hankali na ya kasu gida biyu, ga girki, ga girkin mijina, ga sha'anin biki. Laraba ta kyauta min domin abincin da ta yi wadatacce zai ishi kowa har ma ya rage a gidan. Sai gashi ya kira ni a ƙurarren lokaci, akwai baƙi da za su ci abinci a gidan da daddare.
Shigowar mu daidai ana wankin amarya muka shigo filin. Shigar mu kawai ɗauke shigar mu ne ya ɗauki hankalin kowa a gurin, domin shiga muka yi ta alfarma. Alƙasim ne a gefe motan da ke jibge da kayan da zan raba a wurin ɗin. Altine da Fauziya ne za su raba, domin kuwa su suka san da mutanen ɗin. Daga gani fa an fara rabo, hankalin mutane ya koma can, ana ta batun rufe su. Da ƙyar kuwa na kutsa na sa Alƙasim ya rufe motar baki ɗaya ya koma gida kawai ta bar gurin. Duk wanda ya karɓi jaka ko wani abu sai ya karanta hoto. Yan biyu ne da Sadiya suna dariya aka ɗauke su. Duka duka shi wannan ɗin ma nan zan dakata. Mu garzaya zuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mijin Buzuwa kenan.